Kina gama yin sahur, idan kika tashi sai ki ji ki a gajiye kuma a kasalance, kuma ke azumin yana so ya baki wahala. To matsalar yana iya zama fa sahur ɗin da kika yi, irin abincin da kika ci. Sahur shine ginshiƙin azumi, yana daga cikin abin da zai taimaka miki azumin ki ya tafi yanda ya kamata, ya taimaka ya balancing ɗin hormone ɗinki, sannan ya hana ki samun insulin resistance. Idan kika yi sahur yanda ya kamata, ba za ki ringa jin kwaɗayi sosai ba, sannan hormones ɗinki, sinadaran jikinki, sinadaran mahaifanki, idan kina da hormonal imbalance, za su zama sun daidaita, sannan ba za ki samu abin da ake cewa insulin resistance ba. Wato da kin gama cin abinci, kina gama cin abinci sai sugar level ɗinki ya sama, bayan awa 1 kawai sai ki fara jin yunwa, ko bayan minti 30 ki ji kin fara fita hayyacinki. Akwai abinciccikan da ya kamata a ce ki ci su lokacin da za ki yi sahur. Wa'innan abinciccikan za su taimaka su hana ki abubuwan da na riga na faɗa daga farko. Abubuwa kamar su proteinous food. Wa'innan proteinous food ɗin idan kika ci su za su sa ki ji ki kamar yanzu kika gama cin abinci, za su daɗe a jikinki, sannan suna regulating ɗin, suna balancing ɗin hormone. Proteinous food kamar ƙwai, kamar wake, kamar su Greek yogurt lokacin sahur. Sannan akwai healthy fat. Su kuma wa'innan healthy fats ɗin kamar su olive oil, kamar su avocado, kamar su gyaɗa haka, idan kika ci su, su gaba ɗaya wa'innan healthy fats ɗin abin da suke yi shine suna taimakawa gaba ɗaya mahaifanki, abubuwan da ke cikin mahaifanki, taimakawa wurin ba su lafiya sosai, su haɓaka lafiyarsu sosai. Sannan abu na gaba akwai abin da ake ce ma slow digesting carbs. Su wannan slow digesting carbs ɗin abinciccika ne da ba a lokacin ake sana'anta su ba, ana sana'anta su ne a hankali a hankali. Don haka ba za su ja miki abin da ake ce ma sugar spikes ba, kamar insulin resistance kenan. Abubuwa kamar dankalin Hausa, biredin alkama, duka wa'innan abubuwan suna taimaka miki gas. Sannan abu na gaba akwai abin da ake ce ma hydrating juices ko hydrating drinks. Su wa'innan abubuwan idan kika sha su za su taimakawa su hana ki yawan jin ƙishi, kuma abubuwa ne da kamar ruwa za su zauna a jikinki, sannan ba za su ja miki ki ringa jin ƙishi sosai a ranar ba. Abubuwa kamar su cucumber, su watermelon, su oranges haka, idan kika sha su za su taimaka miki ba za ki ji abin nan ba. Suna taimaka ma ƙwanki da za a saki a cikin mahaifanki su a samu quality egg, wato egg, wato ƙwan a samu mai kyau yanda ya kamata. Ki tabbata kin guji abubuwa guda ukun nan. Abubuwa guda ukun nan ki guje su lokacin sahur. Abubuwa kamar su sugary cereals, su cornflakes ne, biscuit ne, su biredi white bread ne, su indomie, macaroni, taliya da sauran wa'innan abubuwan, ki guje su lokacin sahur. Abubuwa na biyu, processed meat. Duk wani nama da aka sarrafa ki tabbata kin guje shi, yana causing inflammation. Su hot dogs ne da sauransu, ki guje su. Sannan abu na gaba, ki guji duk wani abu da yake da yawan gishiri a cikin shi, zai iya causing miki dehydration. Lokaci guda kina gama ci za ki ji kin fara jin ƙishi, saboda duk wani abu da ke da suga sosai, gishiri sosai a jikin shi, yana jan ruwa. So idan ya ja ruwa, ruwan jikinki aka riga aka janye shi, to za ki fara jin ƙishi sosai. Ki tabbata kin guji wa'innan abubuwan kuma ki ci wa'incan abubuwan da na faɗa. Shin kina son full sahur meal, abubuwan da ya kamata a ce kin ci lokacin sahur? Ki commenting yes a comment section, ni kuma zan faɗa miki abin da ya kamata ki yi.